Sunana Sister Christiana Biya, muna yanzu a St. Louis Parish a Bompai. Kirsimeti, mahimmancin Kirsimeti buki ne na tunawa da haihuwan Yesu Almasihu. Lokaci ne kuma da yana kira masu bin Yesu ɗin su nuna cuɗanya da juna da kuma wayanda suna zama kusa da su. An fara bukin Kirsimeti dai a ce bayan da shi Yesu ɗin ya bar duniya, a lokacin aka fara bukin Kirsimeti. Don ba a lokacin da aka haife shi ɗin ba a yi bukin ba, amma lokacin da ya mutu har ya tashi ya bar duniya, sai wayanda dama sun riga sun haɗu cewa almajiransa su suka fara tunawa da zuwansa a duniya. A lokacin ne muke kira lokacin Easter kenan. An gicciye Yesu, wato Good Friday da ake kira Juma'a mai tsarki, wato ran da aka gicciye Yesu kenan. Sannan ya kuma tashi a ran da muke kira ranar Easter, ranar Lahadin Easter, kwana 3 bayan an gicciye shi. Yahudawa suka bayar da shi, amma sojojin da suka gicciye shi ɗin su Romawa ne, amma Yahudawa ne suka bayar da shi ma sojojin aka gicciye shi. Kowane lokacin da mun yi bikin Easter ana tunawa da tashiwansa daga matattu. An haife shi a Baitalami a Israel.
To Isra'ila.
Isra'ila a Baitalami a Isra'ila. Lokacin nan lokaci ne da ya kamata a nuna soyayya da kuma yanda za a ba da kyaututtuka ma mutanen da muna nan kusa da su, domin kyauta ne shi Yesu ɗin da kanshi da Allah ya ba mu zuwansa. Kuma zuwansa ya nuna soyayyan Allah ga mutane. To lokaci ne da yake kira masu binsa su nuna soyayya ga kowa da kowa, ba wai lallai Kirista ba kaɗai. A duk abin da ake da shi sai a raba da mutane, a kuma zauna tare, a ci tare, a ba da kyaututtuka in mutum yana da halin bayarwa. A ranar Kirsimeti ya kamata duk Kirista ya nuna ƙauna ga mutanen da suna nan kusa da shi. Ta dahuwan abinci a rarraba ma mutane su ci, kuma a je a gaida mutane. Domin lokacin Kirsimeti kuma ya kamata mutumin ya je church, ya je sujada ranan a lokacin ɗin. Ya dai yi ƙoƙarinsa ya zaman lafiya tsakanin shi da wayanda suna nan kusa da shi, da kuma nuna ƙauna ma mutane sosai. Domin bukin nan bukin nuna ƙauna ne.